Ka a rami.
Kai Barau Maliya jinjimi.
Kai, a dawo gashi nan mana.
Kaga.
Gashi ga ƙaryar nan.
Ga jaridar ƙaryar nan.
Ga ƙaryar nan.
Duk ƙaryan anan take.
Ga ƙarya a nan take, a cikin nan take gaba ɗaya, a cikin nan take ƙaryar gaba ɗaya don ubanta.
Cille dan
A cikin nan take gaba ɗaya.
An daga mana hankali, mu za a yi wa bita da kulli, munafukan banza, munafukan wafi, yan hasada, yan bakin ciki, yan tsirku.
Abokin tsaya da Allah. Kai tun da kake daga addu'a daga annabawa, tun daga zamanin annabawa har zuwa yanzu, ka taba ganin wanda Allah zai ɗaukaka shi bai jarabe shi da abubuwa kala kala ba?
Gaskiya.
Lokacin da aka zo ana wannan abun empowerment ɗin nan, ka taba ga Barau a gurin?
Wallahi ban gaba.
Lokacin da aka tara malaman jihar Kano ana empowerment din su, ka gan shi a gurin?
Ban gan shi ba, baya zuwa.
To shi abin da yake ba dan yake ba, dan Allah yake ba. In yazo zai baka abu sai an yi haka, an ɗauki hotonsa, an liƙa, an nuna, an ce yayi abu. Ka taba gani yayi? Shi haka kau. Yanzu misali wannan abin da aka yi, tun da ake siyasa a Najeriya, tun da ake siyasa a Najeriya, ka taba ganin wanda ya taimake shi kamar Barau?
Wallahi ban gan shi ba.
Ka taba gani?
Wallahi ban taba.
Idan akwai ka faɗa, ka ji tsoron Allah.
Wallahi ban, wallahi babu. Wallahi babu.
To saboda menene an ce wai yan fim karuwa ne, mata ne? To karo ta shayar da kare ruwa, Allah ya mata rahama.
Ya mata rahama.
To shikenan, ba daga cikin raye ake samun matace ba? Ba daga cikin matace ake samun raye ba?
To banda abin ka yankan rake, wani abun mamaki da zaka gani. A lokacin da ake empowerment ɗin nan, ake raba abubuwa na alhairai wanda sanata yake, wanda sanata wanda babu kamarsa duk Najeriya yake. Kaga yan APC, yan PDP, yan fim, yan waye gaba ɗaya, amma empowerment ɗin ainihin yan fim ne. Amma dan gaya ma da su waɗanda suke bin nasu da waɗanda suke bin wasu gaba ɗaya aka haɗa aka yi empowerment ɗin fa.
To da tukuna, mota nawa da aka ce za a raba? Ba mota bakwai aka ce za a raba ba? Amma nawa aka raba? Ba 17 ba?
17.
Bismillah, in zo wannan shikenan sai a ce
To kana ji na saurare ni ka ji ni. Ka gane? Sannan kuma su wayannan ɗin da suka zo suka karɓa suke tare da su. Saboda ka san su wayancan zuci kana ƙaramar zuciya ce da su. Saboda za ka ga ɗan guri bai taka kara ya karya ba, sai ka ga mutum an yanke shi, an ba an ɓace shi, an yi abin nan. Ko kuma su turo su suka yi saboda mutuwar zuciya da san abun duniya irin nasu.
Yanzu ba tsaya wai
su karɓi abin su je su same su su ba su.
To ɗaya, yanzu ba kare cewa idan ana biki a gidansa ya gani a ƙasa ba?
Ya gani a ƙasa.
Na kowa.
Je nan ka zo Kano, ko daga ina kake ka zo Kano ka ga alherin Barau.
Na kowa.
Wannan magana haka take.
Inda muka ci kifi shine Argungu.
Wannan haka yake.
Barau ba faɗarsa ba, mai faɗa da cikawa. Akwai wani a masana'antar Kano, ba zan kama sunansa ba, yace tun da yake a rayuwarsa a wannan masana'antar an yi tafiya ta fi kala 500 da shi, ba a taba ba shi kyautan keke ba. Da haka ba zai manta da wannan tafiya Barau Jibrin Maliya ba. Wannan ita ce tenuwa ta farko, ita ce ranar da ba zai manta da wanda aka ba shi abin alfahari da ba zai manta da ita ba.
To kun san wani abin?
Ko ba ka bane?
Tsaya ka albishirin Albishirin ku.
goro.
To ka san wannan abin yanzu aka fara?
Yanzu aka fara.
Wannan shi ake kira first batch.
First batch.
Akwai second batch, akwai third batch.
Sanata Barau
Maliya, Sanata Barau Maliya, Sanata
Barau Maliya kai a